Yardan Allah nan a'zamu mubtagha, shine mafi girman abin da kowa yake fata, yake nema. Duk abin da zaka nema, to bai kai shi girma ba. Ko da shi ma abin da kake neman babba ne ko yana da amfani, tunda akwai abubuwa masu yawa da suke da amfani a rayuwar mutum kuma suke taimaka ma rayuwar shi, to amma ka tattara su gaba ɗayan su, ba su kai yardan Allah girma da matsayi da amfani a rayuwar mutum ba. Ya Allah ka bamu. Wa ajallu ghayatin, sannan kuma samun yardan Allah mun fahimci shine mafi girman abun, matuƙar abin da mutum ke so ya kai gare shi. Wa anbalu hadafin, sannan kuma shine mafi darajan abun nufata. Duk wani abu da zaka shirya kai masa project, ka tanidinsa, ka yi karatu, ka samu secondary school, kai JAMB, kai wane ne, kai post UME, ka je can kai ta fama da carry over, spill over, wani course, wane ne, elective da course da duk ka gama, manufar ka dai wuri ɗaya kake so ka je. Wannan certificate ɗin galibi musu a Najeriya ta dai so ake zama meal ticket. Da ƙyar za ka samu wanda ke karatu wajen yi aiki da karatun. Akwai, ba a rasa ba, amma kai ka san kalilun mako, yan kaɗan ne a ciki wanda suke da irin wannan manufar ta wai su karatu don ilimin ya amfane sai amfani al'umma. Ko meal ticket take, takardar nema abinci galibi ake. To duk abin da mutum zai nufata bai kai nufaci yardan Allah ba, saboda idan Allah ya da bawa, shi zai rinka shirya masa hanyoyin arzikin.